Kamar mace ta samu man zaitun, ta samu man kwakwa, ta samu zuma, sai ta haɗe su, ta riƙa yin massaging ɗin mamanta. Kullum tana yi, safe da daddare. Kai, wannan yana taimakawa ƙwarai da gaske wajen gyara fatan mama da sa mama ya girma ya tsaya. Lallai in dai kina wannan massaging ɗin safe da daddare tsawon kwana 7, insha Allahu za ki min addu'a akan abin da ya shafi matsalar ki ta zubewar. Manya-manyan abubuwan da suke sa nonon mace ko breast nata su girma, su tsaya, su yi yadda ake so, sun haɗar da waɗannan sinadarai. Idan ya zama sun yawaita a cikin jikin mace, to hakan yakan ba ta daman mamanta su tsaya daidai. Waɗannan sinadarai ne estrogen da testosterone. Duk da testosterone babu su da yawa a jikin mata, amma dai akwai su kaɗan. Estrogen shi ya fi yawa. Hormones ɗin nan sukan sa nono ya ƙara girma ne, musamman lokacin da mace ta balaga. To wannan mamanta tashin da suke da tsayawa da kyau da suke a wannan lokacin, hakan yana faruwa ne sakamakon sinadarin estrogen da testosterone. Sannan maman mace yana ƙara kyau da girma a lokacin da ta ɗauki ciki. Shi ma duk lokacin da mace ta ɗauki ciki, za ku ga mamanta ya kumbura. To a wannan lokacin suna ƙara girma. Sannan akwai lokacin da mace take cin abinci mai ɗauke da sinadarai da ke ƙara hormone, kayan lambu ne, shan man zaitun ne, cin ayaba ne, cin dabino, a'a kwakwa, kai waɗannan duka suna taimakawa ƙwarai da gaske wajen ƙara girman mama. Hakanan zuma, nono, shan waɗannan yana ƙara mai girman mama. Exercise, duk macen da take motsa jikinta, to hakan zai ba da dama fa mamanta ya ƙara girma. Sannan kamar su macen da za ta kaga ta yi tsalle ta shiga ruwa tana swimming, wannan turo hannunta da take yi baya, hakan yana taimakawa wajen ƙara girman mama da tsayawarsa. Amma fa ban ce ki je ki shiga ruwa ba, 'yar uwa, ba ki iya ruwa ba kina neman girman mama ki je ki tunjima ruwa, haka nan ki je ki sha ruwa, ba haka nake nufi. Massage da man zaitun, wannan shi ya fi matuƙa sosai. A ƙarshe, kar ku manta, duk wadda take so ta gyara mamanta bayan ya lalace, ta riƙa sanya rigan mama mai kyau wanda za ta iya riƙe mata maman. Ki riƙa cin abinci masu gina jiki, masu ɗauke da sinadaran estrogen kamar su soya beans da dai sauransu, ko abincin da yake ɗauke da antioxidants. Duk mun yi bidiyoyi akan irin wannan. Motsa jiki akai akai yana taimakawa ƙwarai da gaske. Sannan yi ƙoƙari wajen rage ƙibarki ta hanyar shan magunguna da sauransu. Yin hakan yakan taimaka wajen mama ya tashi ya yi kyau. Sunana Hafiz Muhammad Kano, Najeriya. Dan turo da tambaya 08144613030. Ku yaɗa wannan bidiyo don jama'a su gani su amfana. Mun gode.